ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yawa musulmi, mun wayi gari a yinin Idil Adha, Idun Nahar, wanda yake wannan ana gudanar da shi 10 ga watan Zulhijja, kuma Allah ya ba mu ikon gudanar da wannan idi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallaci wannan sallah tamu, sallar idi, kuma ya yanke kamar yankanmu, to ya yi sawaba, ya yi daidai da sunnanmu. Don haka abin yi shine sallah ta farko, sannan ainihin yankan layya. Yan uwa musulmi, maganar mu game da wannan kuɗuba da zan yi insha Allahu, wato akan cewa maganar da aka yi abi alkitabu wa sunna fa magana ce ba ta wasa ba. ‘Yan uwa, ba maganar wasa ba ce, ba surutu ba ne. Dole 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 ne bin alkitabu wa sunna, dole ne. Ko ciki na ciwo, dole abi sunnar Annabi. Ba sai ta yi maka daɗi ba, bin ta gare ka muddin kana musulmi to ya zan wajibi a kanka. Saboda Allah ya ce ku bi abin da an ka sabkar muku daga Ubangijinku, ga ku bi koma da bayan shi ku bi wasu waliyai. Duk wanda kaka son mutum, gakka bi shi bisa ga sabanin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, gakka bi shi bisa ga saba ma alkitabu wa sunna. Amma Allah ya ce kaɗan ne waɗanda suke wa'azuwa. Abin nuhi da abin da aka saukar shine alkitabu wa sunna. Sunna ita take bayyanar da alqur'ani, ba ra'ayoyin mallamai ba. Kowa an ka fassara qur'ani da ra'ayin shi to ba fassara ba ce. Sunna ka fassara alqur'ani, yan uwa. Hadisin Annabi shi a fassara ga alqur'ani. Kuma da qur'ani da hadisin Annabi duka wahayi ne daga Allah. Da an ce abi wahayi to ana nufin alkitabu was sunna. Yan uwa musulmi, babu hanyar da za a rabe tsakanin alkitabu was sunna, abi alkitabu ba abi sunna ba, ko abi sunna ba abi alkitabu, tare suke tafiya. Kuma duk wanda ya riƙe su ba su rabuwa sai sun tuga shi ga tafkin Alkausara. Duk wanda ya riƙe su ba su rabuwa sai sun kai shi ga tafkin Alkausara, wanda wannan tafkin duk wanda ya sha shi to yayi arziki. Allah ce idan an ka ce masu ku zo zuwa ga abin da Allah ya sabkar, ku zo zuwa ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kai ne ya ce za ka ga munafukan Allah suna kau da kai, kau da kai daga maganarka. Ka akwai munafukai wallahi. Da ka ce ga littafin Allah ga sunnan Annabi, duk wanda ya kau da kai to munafukin Allah ne. Wannan shaida ce Alqur'ani ya faɗi, Annabi ya faɗi da kai, Allah ya faɗi da kai ne. Don haka abin da a arziki gare ka, in aka ce ga alkitabu wa sunna, zo kawai ka ce alal ra's wal ayn, sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a. Ita an magana mumini in an ce mai ga abin da Allah ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana nunawa mai girma cewa wanda an ka kira zuwa ga aiki da alqur'ani da sunna ya kau da kai daga gare su, to lalle yana cikin jumlan munafukai, ba tare da tafsiri ba. Kwata filla wannan abin yake baro baro na san alqur'ani, baro baro yana cikin munafukan Allah, yana cikin munafukai. Akwai kujera wurin nan. Sannan wannan ya zan raddi ga ma'abuta son rai waɗanda ba su maidawa zuwa ga littafin Allah da sunnan Annabi. Su ma'abuta son rai ne, son rai suke biya. Suna bin mi? Suna bin son rai. Duk wanda bai komawa ga alkitabu wa sunna, mi yake biya? Son rai. Duk wanda bai bi wahayi ba, ya bi mi? Ya bi son rai, ya bi son rai. Saboda haka sai Allah ya rataye imani ga bin abin da Allah ya sabkar, a mai da jayayya zuwa gare shi, littafin Allah da sunan Annabi, ga duk abin da aka da jayayya da shi game da abin da ya shahi addini, sai a mai suwa ga littafin Allah da sunan Annabi.
Ba zuwa ga waninsu ba. Ba a komawa ga ra'ayoyin malamai, ba a koma ma ra'ayinsu. Yan uwa musulmi, wannan matsala, Allah madaukakin sarki ya ce ku bi abin da mafi kyan abin da an ka saukar muku daga Ubangijinku. Menene mafi kyan abin da an ka saukar daga Allah? Shine Alqur'ani da sunna. Mafi kyan abin da an ka saukar daga Allah, alkitabu was sunna. Abisu ba makawa cewa Alqur'ani shine mafi kyan abin da Allah ya saukar. Duk cikin littafin Allah ba wanda ya kai kyawun Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya hane ku ku bari, wanda ya ba ku ku karɓa, ku ji tsoron Allah. Allah wato ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba mishi, mai tsananin azaba ne. Wannan wani irin kyace ne mai girma ga wanda bai yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani irin kyace ne mai girma aka yi mishi. Yan uwa musulmi, ku yi haƙuri, akwai bayanin da zan yi game da wannan matsala. Yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kuma maganar Allah ita ce mahi zama gaskiya. Ya ce haƙiƙa kuna da koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake tsoron Allah da ranar lahira, wanda yake ƙamnar haɗuwa da Allah lafiya lau, to lalle ne zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya zan lazimi ga musulmi ya sanya koyin shi manzon Allah. Wa a jagoranka? Wa a jagoranku? Wa ƙudwa naku? Wajibi ne ga duk wanda an mumini ya zama haka nan. In ko kana da wata ƙudwa, kana da wani jagora ba manzon Allah ba, a'a. Lazimi ga musulmi ya zan ƙudwa shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Don haka abin koyin kai zama manzon Allah, wannan wajibi ne gare ka. Da duk ka zama ba haka nan ba, to ka bace, kai hasara. Haka Allah ya rantsuwa ya ce, wato ina rantsuwa mutane ba su zama muminai sai sun ainihin hukuntar da kai ga duk wani saɓani da ya zo tsakaninsu, sannan ba su samun damuwa ga abin da ka hukunta musu, za su miƙa wuya ga hukuncinka. ‘Yan uwa, wagga aya wata irin alƙali ce babba. Wallahi mu lura da ayar ga. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. ‘Yan uwa, ayar ga wata alƙali ce babba, wanda dukka da'awan muminina to ba a gaskanta zama ne mumini sai yaushe? Sai ya yarda da manzon Allah ya zama alƙali gale. In an kawo mai hukuncin manzon Allah bai ɗaga kai. In an kawo maka hukuncin manzon Allah ga hadisi, baka ɗaga kai, baka girgizawa, ka yadda su miƙa wuya, miƙa wuya game da hukuncin da ka zo da shi. Sannan suka yi mi? Suka zama mumine. Wa ya ce haka? Allah ya ce haka tare da rantsuwa. Ka san ko mutumin kirki ya rance za a ɗauki magana ta da girma, balai Allah da kai ne ya yi rantsuwa. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Amma ya za ku bi gari ku cika da yaya? Ga alƙali gare mu wanda Allah ya ce za alƙalin mu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka cika ƙasa da yaya, muka cika gari da yaya banza. Ya za mu cika gari da yaya banza? Ga alƙali Allah ya ba mu, kuma shi ya ce yanke mu da hukunci, duk wanda bai yarda da hukuncin shi ba, Allah ya ce wallahi ba mumini na ba, da rantsuwa Allah da komi. Wanda Allah ya rance ba mumini na ba, kai kada ya sa cikin muminai. To ya za mu cika gari da yaya? Ga alƙali Allah ya ba mu, ga manzon Allah Allah ya aiko muna, ya ce mu karɓe shi, ya ce mu yi koyi da shi, ya rance ba mu zama muminai sai mun yarda da hukuncin shi. Kuma wace magana ta gare mu bayan haka? Don haka dole ne, wallahi dole ne biyan manzon Allah, wallahi dole ne. Duk wanda waje ana cewa sai wane, sai wane, kowa da in ba wane ba sai kafar katako, kace sai manzon Allah, in ba manzon Allah ba a tahi wuta, in ba a bi manzon Allah ba wuta, in ba a bi manzon Allah ba wuta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Fa qalu man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Babu mai shiga aljanna sai wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwabbi manzo Allah zai shiga aljanna. Annabi ya ce kowa daga cikin al'umma ta dan aljanna ne sai wanda bai buƙata. Wane ne bai buƙata? Wanda ya bi annabi shi ke buƙata zai shiga, wanda ya kiya kuma shi kenan ya wandare ya tafi. Yan uwa musulmi, kauce ma hanyar na as-siratul mustaqim, kauce mata ba wuya gare ba, da ka dan kauce kaɗan wallahi ka halaka. Halaka. Saboda haka yan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba ya bin komi. Allah madaukakin sarki ya ce in ba su karɓa maka ba ga abin da ka kira su zuwa gare shi. Me annabi ke kira zuwa gare shi? Me annabi ke kira zuwa gare shi? Abi alkitabu was sunna. Allah ya ce in ba su karɓa maka ba, ka sani kawai ba abin da suke bi in ba son ransu ba. Duk wallahi wanda bai bi alkitabu was sunna ba, ba abin da yake bi bayan son rai. Daga alkitabu was sunna sai son rai. Wa ma za ba'da alhaqqi illa dalal. In an ce ga gaskiya, to duk abin da ya kauce ma gaskiya nan bata da. Jama'a kusan da wannan. Jama'a kusan da wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai bin komi in ba wahayi ba. Wanda ya mai da'a yawa Allah da'a. Wahayi ɗaya annabi ka bi. Kuma babu wanda Allah ya ma alƙawali cewa ba ya faɗawa cikin ɓata, bai taɓewa, in ba wanda ya bi wahayin da Allah ya aiko, Ƙur'ani ko sunna ba. Shi ɗaya Allah ya ma wannan alƙawalin. Ɗan wa musulmi, dangane da wagga matsala ta haɗuwar Juma'a da Idi, malamai sun yi ta kwaramniya kuma sun daɗe suna yi, wai da dara na Abbasi. Shekarun da sun ka hito baya sun ɗauko kwaramniya an ka buge musu baki. Kuma ta koma dawowa kuma sun koma ɗauko kwaramniyar. Kai wallahi sai an kai wurin da ko gidanka kace ba haka nan ba ne sai an ƙaryata ka. Insha Allah za a kai ga wannan lokaci. Sadda muka fara da matsalolin, alhamdulillah, akwai lokacin da Malam Jafar yana raye. Aka samu haɗuwar Idi da Juma'a. Muka yi Idi, muka ce Juma'a ta faɗi. Mallamai sun ka hau mimbari suka yi ta kuwa. Kun san kuwa? Don duk maganganun da suka kawo, maganganu babu wani, maganganu shafe, maganganu wane, mai risala, mai Izziya, to duk waɗanga ilimi na. To duk ilimi na wanga, duk ilimi na. Ilimi na. Suna sun kai ta kawowa sun ka cika gari da yaya. Alhamdulillah, da Allah tashi kawo taimako nai. Sai gashi Malam Jafar an ka gayyato shi Shaggumi wajen wata muhadara. Ya zaka yi muhadara, an kai mai tambaya game da haɗuwar Juma'a da Idi. Ba a daɗe da yin wannan matsala ba sai ga wannan gayyatar. Sai Malam Jafar ya ce Idi ya kayar da Juma'a. Duk wanda ya san wannan lokaci ya kuma alhamdulillah, wanda ya kowa zarkwatawa akwai Malam Abubakar Jibrin, yana zaune an kai ga shiga Malam Jafar. Ya ba da amsa. Wa mutane su kalli Malam Abubakar Jibrin, su kalli Malam Jafar. Abubakar Jibrin aka tashi bai ce komai ba. Bayan ya hau min dari ya ci suratai. Mun kada Juma'a, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Aka ce to mallan ka je zuwa neman ilimi ba da. Kama da mallam ba ta malam. Sai an zan malam an nemi malanci. To wannan matsala, amma inda Malam Jafar ya kwamsa shi ko sai ce amma sai an yi azhar. Na ma kwamsa ne Malam Jafar ya yi. Amma magana cewa to wanga mataki ko sai suna mataki mataki take, gwargwadon imanin ka gwargwadon bushe wutar ka kabita gaba ɗaya. Waɗanda ba su kai wurin bushe wuta ba sai su ce to don waɗanda sun kai ra'ayin riƙau su ce ko juma'a ba ta faɗi ba ma juma'a a wurin su. Ko an yi idi sai an yi juma'a. To an ka tattaka an haka wurin wasu sun ka yadda eh an kai ji idi ba sai an yi juma'a ba, amma sai an yi azhar. To ra'ayin sai an yi azhar nawa na? Wasu malamai sun kawo hujja da ayat aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli in wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Da wannan aya suka ce to dalilin wajibci lam yufsal, Ai ba a rabe ba da idi ta haɗu da bata haɗu ba game da wajibcin sallar azhar. Aqimis salata liduluki shamsi, sallar azhar ta wajibcin yana nan, ba abin da ya gudu shi. Yace bai san nassi ba, mu mun san nassin da ya gudu shi, mu mun san nassin. Saboda haka wajibcin yana nan. Wasu kuma malamai abin da addalilin su cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da aka gama idi, ya ce wanda ya so ya dawo juma'a, wanda bai so ba ya juya ya tafiyar shi, juma'a ta zaɗi. Wa inna mujmi'un. To wagga magana ita ta rudi da yawa. Tun da ya Annabi ya ce za mu yi juma'a, to dan Annabi ya ce za mu yi juma'a sai ta zama wajibi. Aikin Annabi ne wajibi ko umarnin Annabi? To kun san wagga fahimta ni zai nuna mana ba daidai ta kira da haka ba dalili game da wajibcin juma'a idi da wajibcin azhar ga wanda ya yi sallar idi ran juma'a, da wanga ainihin magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wa inna mujmi'un. Kafa dalili da cewa wasu kuma sai suka ce a'a, ba ga kowa juma'a ta wajaba ba sai ta faɗi ba. Juma'a ta faɗi ga kowa amma banda mutane guda uku da liman. Kun saurari wannan? Juma'a ta faɗi ga kowa amma banda mutum uku da liman. Wai dan shi Annabi ya ce wa inna mujmi'un. Kun gane ko? Saboda suka ɗauka to bata faɗi ga liman ba kenan, kuma da mutum uku. To in an ce bata faɗi liman ga mutum uku ba, to kenan juma'a ta tashi, faɗuwar juma'a ya tashi daga rukhsa. Faɗuwar juma'a mina na ba rukhsa bace Annabi yayi. Me a hukuncin rukhsa idan Annabi yayi? Allah na son a zo ma rukhsa shi kamar yadda ka kyama a zo ma sabon shi. Zo ma rukhsa Allah na so. In an kai rukhsa ana so ka bi rukhsa. Ku dubi salatul qasar. To suka ce to in aka ce ta faɗi ta tashi daga rukhsa ta zan mi kenan? Kenan ta koma farzu kifaya. Liman da mutum uku sun ɗauke ma kowa. Juma'a ta tashi daga matsayinta na rukhsa kenan. Yace to kuma wannan ai babu dalili akan shi. Babu dalili akan wannan. Ta tashi daga rukhsa ta zan ainihin farzu kifaya. Babu dalili akan wannan. Sannan maganar cewa ai wannan maganar da Annabi yayi cewa wanda ya so ya juya ya taya shi, wanda ya zo ya tsaya ya juma'a, wai ahlul awali an kama mutanen ƙauyuka. Wannan magana ta isnadin ta bai inganta ba. Cewa wai mutanen ƙauyuka da ƙarya ne. Annabi bai ambaci kowane ɗan ƙauye ba, bai ambaci ɗan ƙauyuka ahlul awali ba. Annabi cewa yayi duk wanda yayi sallar ga ta idi to in ya so yayi juma'a, in bai so ba shikenan. Ashe kaga kenan tunda ya ce wanda ya so, kaga kenan har da liman ya shigo. Me zai nuna mana liman ya shigo? Fahimtar sahabbai da ta hitamu. Ku dubi ijma'in sahabban Annabi. Abdullahi bin Zubair, Idi ta haɗu da Juma'a, ya zo ya sallaci Idi, ya shige gida ne bai hito ba sai da la'asar. Ina magana azhar? Wani dabirtacce da ya kowa dabirta, ai ai azhar gida ne, uban wa ya faɗa maka ya azhar gida ne? Wa ya faɗa maka? Shi ke azhar cikin jami'i ya koma gida ne ya azhar da kada munafiki Allah. Sahabi Annabi Abdullahi bin Zubairi munafiki na irin ka. Wai ai azhar gida wacce maka? Wace maka ya azhar gida? Bai hito ba sai da la'asar. Sannan ka gani wannan ya nuna hatta da liman ta faɗi gare. Don Abdullahi bin Zubair shi an liman ɗin. Kuma da ya shige gida ne bai hito ba sai da la'asar. Kuma sahabba Annabi kat ba ɗaya wanda ya mai musu. Yanzu ana yin abu cikin sahabbai ba daidai ba duk su ƙyale. Kai yanzu kai ka san magana duk sahabban Annabi ba su abin da suke yi ba. Duk ba su sani ba.
Da an kai haka sai suka garzaya suka je wajen Abdullahi bin Abbas, babban mallamin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin yana raye. Suka ce mai ga abin da Abdullahi bin Zubair yayi. An yi sallar Juma'a Idi, ya shige gida ne, bai hito ba sai da la'asar. Abin da Abdullahi bin Abbas ya ce, asaba sunna, asaba sunna, asaba sunna, in ji Abdullahi dan Abbas, ya yi daidai da sunna, ya yi daidai da sunna. In sahabi ya ce kaza sunna na, wa yake nufi da shi? Hukuncin hadisi marfu'i kenan. To kai da kace baka san wani hadisi wanda ya hukunta haka ba, to ga hadisi marfu'i, Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa ya yi daidai da sunna, kuma duk sahabbai ba wanda ya saba mishi, duk sun bi. Sahabban annabi sun bi don ba mutanen banza na ba. Kai ka kibi, me kake jira dan tsegumi? Ba kadin magana daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa musulmi, yau an yi idi, don haka juma'a ta faɗi. Wanda yake so kamar da annabi ya ce ta yi shi kenan, amma dai ta faɗi, ba wajibi ta ba. Amma magana cewa ai azhar, shin a ranar juma'a me an ka wajabta ya jama'a? Juma'a an ka wajabta ko azhar ranar juma'a? Ko da juma'a ta taho akwai azhar, amma yanzu sai juma'a ta zan ita a farilla ranar juma'a. Kun gane ko? To babu wani nafsi daga cewa uzuri ya ɗauke maka juma'a ba ka yi ba kuma a ce ka zo ka yi azhar. Babu wani nafsi uzuri ya ɗauke maka. Wanda duk kuka ji ana cewa to ai in ba su yi juma'a ba suna azhar, mata ai ba su zuwa juma'a, ana musu abba ai ba wajibi ne akan su ba dama. Kai ana magana wanda an ka wajabta ma juma'a, uzuri ya kada ita gare shi, a ce ya zo ya azhar, shi abba da nasan hadisi akai, saboda rukusa ce daga annabi. In ka ce mata ko can ba aza musu juma'a ba, ko da ma ba aza musu ba. Saboda haka ba ana magana na akan dama waɗanda ba azama ba, matafi wane ne wane ne waɗanda ba azama ba, dama ko can ba ta hau kansu ba, bale a ce uzuri ya ɗauke musu, ba ta hau kansu ba ko can. To amma kai da Allah ya lau an aza maka juma'a ranar juma'a kuma ita a farilla gare ka, wani uzuri ya kada juma'a, an yi maka rukusa da gare ta, kuma sai a ce wai ka dawo ka yi azhar dan ɗaya karama mai rukusan. Babu wanda karama in ba annabi ba. Wallahi annabi karama, ka rena manzo Allah, rukusan manzo Allah baka yadda ba, kuma baka yadda abi ba, kai ba ka bi. To ya jama'a, ga sako gare mu zuwa ga duk wanda kuka haɗu da shi, wanda duk bai yarda da cewa idi ya kada juma'a babu magana azhar ba, ku faɗa mai ya sa lokaci a zauna da shi. Don Allah ya faɗi a haɗu hili su kuwa da shi, mu tabbatar da cewa ba magana ilimi ta yake ba, son rai yake yi. Kowa kun ka haɗu da shi ya ce aka ku ce mai haka. Wannan shine saƙon mu zuwa gare ku. Muna roƙo Allah ya karɓi ibadodin mu. Za mu sallame ku ta zuwa ga ayyukan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.